Yace mata yabdu fil laylil bahimi jabinuhu yalu misla misbahi dujal mutawakkidi, faman kana aw man qad yakunu ka ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi. Mata yabdu, in ji Hassan, ya ce duk sanda annabi ya bayyana fil laylil bahimi, a cikin duhun dare, albahim wanda ake cewa baƙiƙirin, shine albahim, baƙiƙirin. Mata yabdu jabinuhu, duk sanda goshin manzo Allah ya bayyana ciki, ya lo sai kaga ya bayyana misla misbahi duja, kamar fitila a cikin dare, almutawakkil, wanda yake mai ci, fitila wanda take da an kunna harshen lagwaninta yana ci. Za a ga hasken nan ko ba za a gani ba? Na'am, za a gan shi ko ba za a gani ba? To haka in ka dubi mazala duhun dare sai ga kamar an kunna lagwani yana ci, fuskarsa tana haska a cikin duhun dare. Da haka Hassan ya ce faman kana, wai shin waye ya zamo, aw man qad yakunu, wai kuma shin waye zai zamo, ka Ahmadin, kaman manzo Allah Ahmadu? Babu. Nizaman li haqqin, gun tsara gaskiya, aw nakalan li mulhidi, ko ban kashi ga mai kangara, sallallahu alaihi wasallam. Wa zakaru fi ma'ana zalika asara, a ma'anar muhayyan ka shamsi an rawaito hadisai, mina ma aurada Sali cikin Sira al-Hishamiya ta Sali, juz'i na shafi na 6. Azawu ila Ibrahim al-Harbi fi Garib al-Hadis ya ce na nan cikin wannan asari cikin Garib al-Hadis daga Tariq bin Ubaid al-Ansari qala aqbalna ma'ana Zu'aina, mun je Madina tare da wacce mai suna Zu'aina, hatta nazalna qariban min al-Madina, sai da muka kusa da Madina. Fa anaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya durƙusar da raƙuminsa. Fa qalat Zu'aina, tace ma ra'aytu wajen ashbaha bil qamar lailatul badr min wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tace ban taba ganin fuska mai kama da al-badar, wata daren cika, shine badru, wata amma daren cikarsa. Tace ban taba ganin fuska mai kama da wata ran daren cika ba irin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau Sali ya ce an Darimi, Darimi ya ruwaita daga Ubayd ibn Muhammad ibn Ammar bin Yasir ibn Yasir cewa qala Abu Ubaida ya ce da Rubayya binti Mu'awwiz, sifili Rasulullah, kwatanta min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ta ce ya bunayya, ya kai wannan dan ƙaramin da nawa, laura aitahu, da ka taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la qulta shamsa tali'a, sai ka ce rana ce ta huɗu. Kun ga muhayyan ka shamsi. Haka nan ya zo a cikin wannan riwaya, Rubayya bint Mu'awiz ibn Afra al-Ansariya tace laura aitahu la qulta shamsu tali'a. Da haka Sheikh Busiri ya faɗi gaskiya, wa muhayyan ka shamsi, wanda suka gan shi haka suka ce a wajen sifarsa. Har yau ya kawo hadisin Abu Qursafa Jandaratu dan Khaisana qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasan alwajhi, ya ce manzo Allah ya kasance mai kyan fuska, walam yakun bil fari'il jasim. Ku duba wannan da kyau jama'a, walam yakun bil fari'il jasim, ba mai rozozan jiki ba ne, mana ba mai kiba ba ne. Annabi ba mai kiba ba ne. Ina hadisin baduna tabaddana akhadha lahama? Ina wannan riwa? Ina wannan tatsuniya? Yau ga ta na faɗa muku, kukkutawa suke, kirkira suke, amma abin takeici a ingantattun littattafai da aka kaddasa babu wannan tsatsar kan magana, sai waccan kazamar. Ga lam yakun bil fari'i al jasim, in jiwa Rubayyi, sahabiya ce ta manzo Allah. Dan me yasa ba isu da wannan riwayar mai daɗi ba? Mai aka ɗauki wadda ta ce ya yi taiɓa, ya yi nama, ya yi kitse, masha Allah. Ga kuma suna cewa lam yakun bil jasim, baya da jiki, darbul lami ne, mai sababban nama ne, goshinsa fes, fuskarsa ta sace sa ɗas, ga kyan haƙora jerar rasa, gemunsa ya cika yadda ta yayin da duk yake baya kama da na junsurai, baya kama da na bunsurai, kyallinsa na haska ka in yi murmushi, ga kyan wushirya, ga kalan leɓensa jazur, ga idansa gada-gada tamkar farin nono, fari na su fat, bakin su kirin, giransa a lankwashi. Gashin Muhammad ya fi izga, ya fi fuska tsawo, kyalli da sheƙin walwalin fuskarsa ya fi matsokaci. Me matsokaci? Madubi shine matsokaci a tsohuwar Hausa.
Harshensa ja, farcensa ja da fari, farcen manzala ya sirka ja da fari kamar kalar zinari, kamar wannan mai kyalli haka. Gashin Muhammad ya fi izga, fi jawaska tsawo, kyalli da sheki, walwalin fuskarsa ya fi matsokaci. Wannan shine manzala da muka sani. Amma ka kuma da hadisai a sawul kutubi ana yayi teɓa, yayi kiba, baya iya miƙewa ya sallah, ya rage rakawoyi. Ya jama'a, wannan shi ya jawo min bakin jini. Na ce ba haka yake ba. Sun ce a mu mun saba haka yake, haka muka gada. Muka ce wallahi ko kun gada ba gaskiya kuka gada ba, wallahi annabi bai da teɓa. In ka ce wayar gani, sai in ce duba sirar Salihi, juz'i na 2, shafi na 6, ka gaba ni na rubuta ba, isnadi ne hakan. Rubayyi'u yar Mu'awwizu dan Abra'a al-Ansariya tace laysa bil fari'il jasim, ba rozozo bane shi, ba mai taiba bane shi. To in kai ka ce mai taiba ne, ya ba ya tashi ya sallah, ya rage yawan rakawoyi, yana nishi, yana haki. To mu kuma ga riwaya da ta mana daɗi, ita muka gada, ita muka ɗauka. Ba kuwa sai harkar sabab yana rigima. Kai naka annabin taiba ne da shi, jiki ne da shi, kitse ne da shi, ya rage na bulbuli, baya iya komai da daddare sai bacci. Zai kwanciya da mace 12 a awa ɗaya, amma baya iya raka'a 12, sai mai da ita bakwai, amma zai kewaye mace 12 a awa ɗaya. Shin yana littafai mai ingantattun littafai ko babu? Wannan bai fasa ba, ba a ce ya gaza yin wannan ba. Taiba ba ta hana shi ba, tsufa bai hana shi, amma ya gaza ibada. Ya kamata ya zama annabin mu haka? Ya kamata ya zama annabin da Allah yake wa kirarin da yake masa? Mu da kanmu mu rusa annabinmu, kuma ga bayanan nan na gaskiya muna a dinga tunziri. Kuma ƙasar nan ta yadda koya addininsa, kai addininka, kai annabinka ta ɓace da shi, jibgege ne da kitse, baya iya nafila. Mu namu ga yadda yake, laysa bil fari'il jasim, sababban nama ne da shi, mai kuzari ne. In ya tashi man ayar zalama ne shi ila an takar kadamahu durra min warami, baya sarewa sai dai alfijir ya raba. Sababban nama ne da shi. Wannan mai tumbin naka ne haka, mai yawan kitse a jiki naka ne haka, mai wannan taiban naka ne haka. Mu namu ga yadda yake, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire, bai zankale a tsawo ba, bai yi tikis tikis a dirinsa ba. Maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma kadan ya da shi, kyawunsa shine kyau gare shi, ka fidda dukkan kyau gare gashi dan Abdu, baban Fadima na Khadija, babu kamar yadda na yana rigimar. Kai naka ga yadda yake a sau'ul kutubi, mu namu ga yadda yake. Ba ruwan mu a sau'ul kutubi shine duk hadisin da ya dace da sharaɗin manzo Allah. Duk hadisin da ya karo da sharaɗin manzo Allah, akai juji a yar, akai bararo a yar. Yadda yara ke faɗi, mu ma muna faɗa. Duk hadisin da zai taɓa manzon Allah, a taɓa wannan hadisi. Ballantana kuma a ƙa'ida ce da annabi ne ya ɗora muka, ba mu muka hukanta ba, ba muka ɗora kanmu. Idza sami'tum hadisa, ni na faɗe ta, an duba littafan nan babu shi. Hadisan nan da ake muke rigima da su sun yi karo da wannan hadisin ko ba su ba? Ƙa'idodin nan da aka ba aka inganta su, an iya kawo wata koda marainiyar riwaya, ko da maudu'a daga ma'aiki, wannan siƙa ne, wannan hafiz ne, wannan sabtu ne, wannan allama ne. Wannan shaidar waye ba su? Su saba wa ka'idar manzon Allah, su rusa shi, su kushe shi, su ɓata shi, kuma mu karɓa? Ba za mu karɓa ba. Duk abin da zai taɓa manzon Allah ba mu a ciki. Ba mu yadda ga wata sifa ga annabi ba sai ta cika, domin haka Allah ya faɗa mana kansa: halitta mafi kyau, hali mafi kyau, a hali da halitta ba kamar sallallahu alaihi wasallam. Wa min al bil isharati wat tanbih, daga abin da ya kamata mu yi nuni gare shi, mu faɗakar, anna ba'd shura'i hamziya, shashin wanda suke sharhin hamziya.